Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. Barkanmu da wannan sahiya da marece ta yau ranar Juma'a, wadda ta zo 13 ga wannan wata na Nasara, wata wanda za a shirin yin koko gargajiya a can garin Dosso. Babu shakka lokacin da aka ɗiba ya saka kai rana wa ta yawar haka, kowa yana ta tunanin da jihar da za a shirin karawa, ya Allah kai mana rai. Babu shakka dalila haka muke tura muku wannan labari na wannan marece na yau. Kun san yau mun haɗu da 'yan ministar da waɗanda suka aza wannan kundi, shine kwamiti wanda ya kula da wannan kundi na sabon kundi da za a aiki da shi a wannan shekara a can birnin Dosso. Babu shakka wannan kundi da aka shinhiɗa wanda za a shirin hukunci da shi, babu shakka ya taho da abubuwa irin na mamaki. Dalilin haka aka ce wannan kundi za a yi karo na farko minti 5-5, cikin mintin nan 5 na farko duk wanda ya samu ya yi kaye, babu shakka yana da maki 5 marmakin maki 3. Duk wanda ya yi kaye cikin kashi na biyu, ma'ana 'yan an ba da hutu aka dawo kai yi kaye, wannan maki 3 ne ake basuwa. Dalila haka sai mu ce dokoki waɗanda za a shirya aiki da su a wannan kokowa da za a yi, dokoki na waɗanda 'yan ƙasa kamata a ce kowane ɗan ƙasa ya kama ma wannan doka aiki, saboda da 'yan kallo da masu yi kowa shi san matsayi ne a cikin wannan kokowa da za a shirin yi. Dalilin haka aka ce za a yi bincike dukkan wanda aka ga ya yi shaye-shaye ko an sha barasa ko kuma a cika ciki da taba wiwi, babu shakka idan aka auna aka gani, babu shakka za a sama wani ɗan kokowa da duk aka gani da halin shaye-shaye, babu shakka za a tsaida shi kokowa, ba wai ta wannan shekara ba, duka gaba ɗaya za a tsaida shi kokowa a cikin ƙasar mu Nijar. Dalilin haka aka ce a tabbatar da ma mutane cewa dukkan wanda aka kama da wannan abin, to babu shakka sai dai can tahiyya mai nan. Dalilin haka sai mu ce 'yan uwa masu sauraron mu, 'yan kunne sun jiya, jiki ya tsira a cikin wannan kokowa da an kasa ma gaba wadda za a yi garin Dosso.
Na magaji wala mafi abokin.
Abin muna muna.
Abin mutum gare shi ka.
Gata na muna, ya akwai rabo jibi na muna.
Kowa shi.
Sai mu mai da su ka kuwan cira.
Na san warka faɗi mijin alhajiya. Niyya ba ta galan gobe hannun na san warka faɗi.
Yuka cikin kuɗi. Sunan maza guda ka su ɗan tuni, sai dai halin maza a daban-daban.
Sarkin 'yan koko mutanen Nijar. Sarkin 'yan koko mutanen Nijar ko da sun iya ba zai sun yarda.
Kokowa ga ta nan da za a shirin waɗin dokoki waɗanda za a shirin yi a cikin wannan kokowa ta wannan shekara da za a shirin yi a can garin Dosso. Babu shakka inda Zakari Jibo ya ba da bayani a cikin harshen Faransanci, za ku saurare shi da kyau kamar yadda kuka gan shi ga hinan, wanda yake zai su ne sun kai jagoranci kwamiti wanda ya kula ga dokokin kokowa da za a yi wannan shekara. Babu shakka Zakari Jibo ya ba da amsa irin yadda ya kamata a cikin harshen Faransanci. Sa'an nan daga nan akwai Ali Hasimi, shi ma ya tashi da harshen Zabarmanci inda ya ba da bahasin abin da za a shirin yi na wannan dokoki. Sa'an nan sai mu koma ga Mustapha Yahaya wanda a shugaban arbitir na CCA, shi ma yayye da harshen Hausa. Ga sunan za ku ji su ɗaya biye da ɗaya kamar yadda Abin ya wakana a cikin wannan karo da za a shirin haɗawa a cikin garin Doso ga wanda Allah gwada ma za a yi.
Garba ɗan Jibo ɗan gayya.
Garba ɗan Jibirina. Ɗan Jibo ɗan gayya.
Na gisa ɗan yaro na. To Abubakar.
Ƙaramin kane mahutar yanne.
Ka biya don mu da ilo.
Garba na gisa. Abubakar ɗan gayya. Ban gama koko ba ba ni rabawa.
Garba ɗan na hanci da gayya.
Bari tsoron kira. Gara bari tsoron laifi.
Abubakar Sadiku jiya.
Haka ne duniya, haka nan na duniya. Nan za mu tsayawa sai ku saurari waɗanda za su ba ku bayanin wannan dokoki da aka yi a cikin kowane harshe na cikin ƙasanmu Nijar. Daga na kuma wani mai dala'ilu nake tura muku wannan daga nan birnin Yamai, nake tura muku wannan labari a wannan marece na yau Juma'a. Bayan haka nan jama'a masu sauraron mu kuma, in aka je in an ka ƙare karo na jiha da jiha, wannan lokaci za a ba da minti 10. Mintin nan 10 idan suka ƙare, a ba da minti 2 na hutu, a dawo a yi minti 10. Wannan minti 20 cikin su ne za a shirin ɗauki ba daɗi ga wanda Allah ba sa'a. In ba a samu tahiyar da kaye ba a cikin wannan karo guda biyu da aka yi, to babu shakka za a ba da lokaci na minti 10 su zan 30, waɗanda yake idan sun ka zo qualité wajen koko su duk ta zo iri guda, to babu shakka za a hau kotu da suwa a tabbatar da cewa daga cikinsu an san wanda ya kokowa, a ba da avertissement a cikin wannan lokaci. Dalilin haka aka ce duk a gaya ma jama'a masu sauraron mu, idan lokaci ya kai to haka za ku shirin gani a cikin hukunci. Bayan haka nan idan aka je wurin kan ƙara wajen jury, nan ma aka ce kowanensu to ya tabbatar da cewa ya aza jika 100 kafin shi kai ƙara. Sannan in ka wuce gaba can kotun ƙoli, can ma an baka dama ka kai jika 200 ka kai ƙara can gaba gaban jury. Dalilin haka sai mu ce jama'a masu sauraron mu, kowane ɗan ƙasa shi kama mu ga doka, kuma 'yan kallo kowa shi ba kai ne lahiya bisa ga wani zage-zage ko kowane abin da aka nuhi da ita gwamnati ke nuhi a yota lahiya a ƙare lahiya, babu wani tsangwama daga cikin abin da aka so. Duk wanda ya tasa hankali a cikin wannan tahiya aka kama shi, sai dai can tahiya mai nan. Dalilin haka aka ce kowane ya zo shi girmama abin da ya kai shi, kuma kowane ɗan ƙasa ya san ɗan ƙasa na wanda duk ya zo cikin wannan tahiya, to a tabbatar da cewa gwamnati shina buƙata a yo ta lahiya a ƙare lahiya, babu wani tashin hankali. Shine an riba gwamnati a cikin wannan haɗuwa da za a shirin yi can birnin Doso ranar 20 ba ɗaya ga wanga wata. Sai a haɗu a yi défilé ran Juma'a ranar 20 daidai ga wannan wata, za a shirin kwacewa a can birnin Doso ga wanda Allah ya gwada ma. Daga na kuma mai da la'ilu kugubce buza daga nan birnin Yamai.